نبينا بنور
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa mahalarta wannan karatu cikin littafin Nabiyur Rahma a wannan masallaci da aka sani da suna Masjidun Rahma, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau na manta kwanan wata, muna 9 ga watan 6, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 10 ga watan 4 na shekara ta 2014 a jerin shekarun Girigori. Idan yan uwa ba su manta ba, a cikin wannan karatu a satin da ya gabata mun dakata ne inda malam ke mana bayani akan yaƙin Hudaybiya ko sulhu Hudaybiya. A wancan sati mun ji dalilin da yasa ake kiran wannan guri ko wannan yaƙi da sulhu Hudaybiya, saboda sunan gurin da abin ya faru sunansa Hudaybiya. Ita Hudaybiyan sunar wata rijiya ce. Mun ji abin da ya jawo wannan abu shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarki cewa gashi yana zagaye ɗakin Ka'aba. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yunkura ya nufi zuwa Makka don ya je umra. To wannan abun sai zamto cewa yana ɗauke da wasu ma'anoni wanda su Larabawa da Ƙuraishawa da sauran kafirai a wancan lokaci ba su daɗi ba. Farko dai yana gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taron dangin da aka yi masa da ƙoƙarin jijjiga shi da aka yi a Ghazwatul Ahzab bai ji a jikinsa ba, yana nan dai da ƙarfinsa sallallahu alaihi wasallama. Kuma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har cikin garin Makka ya zo ya zagaye ɗakin Ka'aba ya yi ibada, wannan zai saka aiwa Larabawa da Ƙuraishawa dariya a ganinsu. Su kuwa suna ganin cewa a siyasance hakan abun matsala ne gare su. Shine abin da za mu ci gaba da sauraron jawabi daga bakin malam. Sai malam ya ce: ولهذا فقد كانت قريش تدرك هذه المعاني عندما سمعت بخروج رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن معه. قريشاوا suna sane da cewa lalle fitowar manzon Allah da zuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Maka zai iya ba da waɗannan manufofi da ma'anoni wa sauran duniya. Fa'azamat ala saddihim wa man'ihim min dukhulil haram. Sai suka shirya cewa to fa koda ana ha maza ha mata, ba za su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ɗakin Ka'aba ya yi sallah ya yi ɗawafi ba. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad takhawwafa an yaqa'a dhalika minhum fastanfara ma'ahu ashabahu wa akhadhu ma'ahum silahahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san cewa kwanaki kaɗan da suka gabata suka yi ta yaƙe-yaƙe tsakaninsu. Wannan ya saka suka ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka ji cewa lalle duk da cewa umra za a je, harami za a je, to amma fa akwai iya yiwuwar a gamu da barazana akan hanya. Babu laifi a yi shiri don koma me za a fuskanta sai zamto cewa an ɗan shirya masa. Wastanfara al'araba fa abta'u alaihi fa kharaja biman ma'ahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi mutanen ƙauye da Larabawan ƙauye da waɗanda suka yi imani da manzon Allah cikin mutanen karkara cewa duk kowa ya fito a tafi tare, amma sai wasu daga cikinsu sai suka noƙe.
Wa nazala alqur'anu yu'ibu alaihim takhallufahum. Qala ta'ala, sai Qur'ani ya sauka yana aibanta wannan noƙewar da suka yi da ƙin fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce: سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. Qur'ani sai ya kwaye asirinsu, ya fito da su tsirara ga haƙiƙanin lamarinsu. Sai ya ƙulu lakal mukhallafuna min al'arabi, waɗanda suka noke suka ƙi fita tare da kai cikin mutanen karkara, za su ce maka uzurinmu da ya hana mu fita, shagalatna amwaluna wa ahluna, dukiyoyinmu da iyalanmu ne suka ɗauki hankalinmu, in muka fita za su iya gamuwa da matsaloli, dukiyoyinmu za su iya salwanta saboda babu mai kulawa da su. Mu gaskiya matsalan da zai hana mu fita kenan. Fastaghfir lana, mu dai kawai muna neman uzurin sai a mana gafara, a ɗauke mana wannan. Sai Ƙur'ani ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, abin da suke faɗa da bakinsu ko abin da bakinsu ke furtawa, harshen suke furtawa, ba shine a cikin zukatansu ba. Qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an, sai Allah ya ce ka ce musu, ina dai kuna jawo wa kanku bala'i ne, to faɗa musu wane ne zai iya kange ku ko ya hana wato wani abu ya afka muku, in arada bikum darran aw arada bikum naf'a, in Allah ya so wani abu na cuta ya sauka akan ku ko ta cuta ta same ku, aw arada bikum naf'a, ko kuma wa'isa ya hana ku samun ko cin wani amfani idan Allah ya so ku ci wannan amfanin. Bal kana Allahu bima ta'maluna khabira, Allah ya fi kowa sanin halinku da ɗabi'arku, Allah ya fi kowa sanin abin da ku ƙudurci. Bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abada. Qur'ani ya ce wannan abin da kuka faɗa ba shine gaskiyar zance ba. Gaskiyar zance tsammani kuka yi cewa Allah yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna, wannan fita da manzon Allah yayi a ce ya tunkari garin Makka ba wai bayan an yi yarjejeniya da shi ba, kuna ganin wannan ganganci ne, kuna tsammanin in ya je to ba shi ba magana dawowa, da shi da 'yan tawagarsa kowa za a gama da shi. Ba ku tsammanin cewa manzon Allah da mumine ba za su iya dawowa ba abadan. A gurin ku kun riga ya kun gama samu, kun sakankance, kun yanke hukunci. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, shedan ya kawanta ya ƙawata muku haka a cikin zukatanku. Wa zanantum dhanna sau'i, kun yi zace-zace munana akan muminai da manzon Allah. Wa kuntum qauman bura, abin da ya hana ku miƙa lamarinku zuwa ga Allah ku sallama, saboda ku mutane ne dama can halakakku. Khuruju rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ila al-hudaybiyya. Nan ko malam zai ɗauke mu bayan an gama matashiya akan wannan yaƙi, sai mu ji gangamin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai suka yi don tafiya garin Makka. بلغ عدد المسلمين الذين خرجوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحديبية 1400 رجلا على أرجح الأقوال. Akwai saɓani tsakanin malamai kan adadin mutane nawa ne suka fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma zance mafi nagarta cikin zantukan malamai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa adadinsu sun kai mutum 1,400. وقد صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن معه في ذي الحليفة Wa ahramu bil umrati wa qad qallada al hadiya wa ash'arahu. Kun san manzon Allah, kamar da na faɗa cewa manufar wannan tafiya tasa zuwa umra ne. Saboda haka manzon Allah sai ya da zango a Zulhulaifa, a Biyaru Ali, gurin da ake ɗaukan niyyar aikin hajji ko umra ga mutumin da yake ɗan Madina ko wanda ya biyo ta Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koro abin yankansa. Wa ba'atha aynan min Khuza'ata yuqalu lahu Busr ibn Sufyan al-Khuzai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka wa kansa wasu abubuwan da za su taimaka masa ba zai iya afkawa tarkonsu ba. Saboda haka sai manzon Allah ya fara aika ɗan leƙen asiri daga ƙabilan Khuza'a mai suna Busr ibn Sufyan al-Khuzai al-Ka'abi yukhbiruhu an Quraysh, saboda ya nemo wa manzon Allah labarin halin da Qurayshawa suke ciki. Shin suna da labarin cewa manzon Allah ya fito? Shin suna da labarin adadin yawan musulmai? Shin ina suke tsammanin ta ina manzon Allah zai biyo? Duk ka tattaro mana labarin ka kawo mana shi. ثم مضوا في طريقهم حتى وصلوا عسفان على بعد 80 كيلا من مكة. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi tare da sahabbansa har sai da suka zo wani guri da ake kiransa Usfan, tsakaninsa da garin Makka kimanin kilomita 80 ne. Faja'a Busrun ibn Sufyan yukhbiruhu an Quraish innaha sami'at bi masirihim. Sai a lokacin shi Busur har ya gama tattarawa manzon Allah duk labarin da ya kamata ya tattaro, har ma gashi ya zo da bayani wa manzon Allah cewa fa mutanen garin Makka suna da labarin fitowarka, kuma ba ma nan suka tsaya ba, har mai kuma fajama'at lahumul jumu'a li saddihim an dukhuli Makka, har ma sun yi gangami, sun yi taron dangi cewa za su shirya maka cewa in ka zo kai da mutanenka ba za a barka ka shiga Maka ba. Wa anna Khalid ibn al-Walid kharaja bi khaylihim ila Qura'i al-Ghamim ala bu'di 64 kila min Makka. Kuma sun tura wannan barde nasu a lokacin bai musulunta ba, Khalid dan Walid, cewa ya tinkare ka, har ma ya ɗauki wato guri, ya riga ya yi taking position a wani guri da ake kiransa Kura'ul Ghamim, nisansa da garin Maka kimanin kilo 62. Kuma an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma daga gurin da ya da zango zuwa garin Maka kilo 80. Kaga tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Khalid kilo nawa ne? Kilo 18. 62 da 80, gafarta malam, 64 da 80, kilo 18, 16. Saboda haka ya kamata mu san da wannan. Fastashara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ashabahu في أن يغير على ديار الذين ناصروا قريشا واجتمعوا معها. Na faɗa muku ɗazu cewa Ƙuraishawa sun yi taron dangi, an gayyaci mutanen karkara da sauran waɗanda suke kewaye da garin Maka cewa a zo a tare garin Maka. Wasu daga cikin waɗanda garuruwan su ke kan hanyar zuwa Madina sun rigaya sun amsa kiran Ƙuraishawa, suna can a garin Makka, har ma sun bar iyalansu ba kowa, duk sun ɗunguma wai za su kare garin Makka. Kaga wannan ai raguwar dabara ce. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai shi ya ce to shi yana ganin abin da ya kamata a yi, tunda waɗannan babu rikici tsakaninsu da manzon Allah, amma sun bi yarima don su sha kiɗa, sun amsa wannan kowa shedan, sun yadda za su taya yahu abunan Ƙureshawa ya ƙarsa. Sai manzon Allah ce to ya kamata mu yi maganin su, ya kamata tunda sun tafi sun bar gida ba komai, to ya kamata mu afka musu, mu gama da su da iyalansu don mu rikita su. Kaga waɗannan za su yi maza maza su dawo gida, waɗancan kuma za su yadda su bar garin Maka ba. Kaga mun raba ya mun riga ya mun raba kansu kenan. Faqal Sai manzon Allah ce musu: "Ashiru ayyuhan nas alayya, ku bani shawara, me ra'ayinku? Ni dai ga abin da na faɗa." Kaga wannan shawara ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bijirar da ita. Da a ce wahayi ne, da akwai wanda zai ce wani abu? Ba wanda ya sai ce wani abu bayan ga wahayi na cewa. Amma da ce lamari ne na shawara, ba wahayi ba ne ba. Kuma Alqur'ani dama ya ce wa manzon Allah: "Wa shawirhum fil amri", ka zamto mai shawara da su cikin dukan lamarinka. Kuma dama haka society sahabbai yake, cewa lamari ne a society ne wanda ake gina komai akan shawara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai mulkin kama karya ba ne ba. Wa amruhum shura bainahum, lamarin su shawara na tsakanin su. Saboda haka sai manzo Allah ce: "Atarawna an amila ila iyalihim wa dharari haula'i alladhina yuriduna an yasudduna 'anil baiti? Fa in ya'tuna kana Allahu azza wa jalla qad qata'a 'aynan min al-mushrikina, wa illa taraknahum mahrubina, ay maslubina manhubin." Shine dai abin da na faɗa muku ɗazu, cewa manzo Allah ya yanke shawara cewa a afka musu saboda a raba kansu. Qala Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya ce manzon Allah, babban abokin manzon Allah, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce: "Ya Rasulullah, ya manzon Allah, kharajta amidan li hadha albayti, kaga abin da ya fitar da kai zuwa wannan gida ne kadai. Abin da muka fito kawai za mu je mu yi umra ne. La turidu qatla ahadin, ba mun fito dan mu kashe wani ba, wala harba ahadin, ko yaƙar wani ba. Fatawajjaha lahu, ina ganin kawai mu fuskanci abin da muka sa a gaba. Faman saddana anhu qatalnahu, za mu yaƙi ne kadai idan aka samu wani yana ƙoƙarin ya ce zai hana mu zuwa Maka ko zai hana mu yin dawafi, to nan ba za mu ƙyale shi ba, sai mu yaƙe shi. Amma wanda bai ƙoƙarin hana mu ba, sai mu rabu da shi." Kala, sai manzon Allah ya ce: "Umbu ala ismillah, mu tafi da sunan Allah." Ya riga ya gama ɗaukan shawaran sayyidina Abubakar, Allah shi kara masa yadda. ‘Yan uwana, wa kanat hadhihi sunnatuhu yastashiru ashabahu radiyallahu ta'ala anhu. Malam ya ce wannan dama shine tsarin manzon Allah. Duk wanda ya san manzon Allah, tarihin manzon Allah, komai nasa yana gina shi ne kan shawara. Ba ɗan taka haye ba ne ba. Manzon Allah ba takalmin ƙarfe yake sa ya taka wanda ya ga daman takawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa indama alima alaihi salatu wassalam bi qurbi khayl al mushrikin minhum wa hum fi Asfan wa hanat as-salatu, salla bi ashabihi salat al-khawf. Tunda manzon Allah ya samu labarin cewa Khalid da rundunarsa suna Qura'ul Ghamim, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga sha Usfan, kilo 16 ne tsakaninsu. To da lokacin sallah yayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mutane sallar tsoro. Wa hiya awwalu salati khawfin sallaha. Wannan ita ce farkon sallar tsoro da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara yinta. Sallar tsoro yaya ake yinta? Akwai siffofi da yawa wanda malamai suka ambata duba da nasoshin da suka zo kan yadda ake yin wannan sallah. Akwai maganar cewa in sallah mai raka'a huɗu ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci biyu, sai sauran mutane su sallama, sai kuma ya ci gaba da yin biyunsa, sai wasu masu zo su jona su yi biyu. Akwai kuma cewa in sallah ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raka'a ɗaya, sai ya ci gaba da karatu, sauran sai su ƙarasa kayarsu, sai su yi sallama. A raka in ya ci gaba, in yi mana in ya sallaci raka'a ɗaya, sauran sai su me? Sai su dakata. An gane? Sauran sai su me? Sai su dakata. In manzo Allah ya sallaci raka'a ɗaya sallallahu alaihi wa sallama, so in zai ci gaba da raka'a ta biyu, ko da sun bi shi, amma nan a wani lokaci ba shi suke bi ba, sai su ƙaro raka'a su ɗaya, sai su yi sallama, shi kuma na ci gaba da raka'arsa ta biyu, har sau in sun je sun karɓi wato position na mayaka, sai sauran su dawo su kuma su jona da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma sai ya musu raka'a ɗaya, sai ya sallama, sai sauran su ƙarisa. Akwai kuma wasu sufofi waɗanda malamai suka ambata a littafai waɗanda ba waɗannan ba. Wallahu ta'ala a'lam. ثم غير طريق الجيش تجنبا للقتال مع خالد بن وليد وخيالة المشركين.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda sun riga sun yanke shawara cewa ba za su yi yaƙi ba, sai dai in an tunkare su, tun daga wani yaƙi ya tunkare su, bari su kauce masa. Sai manzon Allah suka canja hanya dan kada su ci karo da Khalid, ba wai dan suna jin tsoro ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ce kowa ya ɗauko makami, ko da shirin dan shirin ta kwana, in ba matsala mu je mu yi umrar mu dawo, in kuma an taɓa mu mu kare kanmu. Fa kharajat Quraish wa askarat bi Baldaha wa huwa wadin qaribun min at-Tan'im. Da suka samu labarin manzon Allah canja hanya, shi ma Khalid sai maza maza ya dawo da baya dan a tare gida. Sai ma sauran Qurayshawan da ke cikin garin Makka suka fito, sai suka yada zango, suka kafa sansani a wani guri da ake kiransa Balda, wani guri da ke kusa da At-Tan'im. At-Tan'im shine gurin da ake ce masa Masjidu Aisha yanzu. A yanzu wannan guri yana cikin garin Makka ne. Walamma iqtaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min al-Hudaybiyah, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi kusa da yanda ake ce masa Hudaybiyah, barakat naqatuhu al-khaswa qaswa'u, sai aka ga taguwar manzon Allah mai suna al-qaswa'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da taguwa mai suna al-qaswa, yana kuma da wata mai suna al-adba. Wannan ke gwada halaccin mutum ya sawa abun hawansa suna. Jakinka ne ka sa masa suna, motar ka sa mata suna bayan sunan kamfani, bayan sunan ta Honda Accord ko Toyota ko Marsandi, za ka iya sa mata wani suna. Faƙalu, sai suka ce khala'atil qaswa ay hazanat wa barakat. Sai suka ce a taguwar manzon Allah fa ta ji jiki, ta kasa, ta tsaya, ta gaji. Faqala sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce ma khala'at, bata gajiya ba, wa ma dhaka laha bi khuluqin. Ai kun san wannan ba halinta ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya san halin sahabbansa da ɗabi'unsu, har dabbobin da ke hawa sallallahu alaihi wasallama na kula da lamarinsu. Wanda kuma wannan wani abu ne wanda in dai kana hawan dabba to zaka iya sanin halinta da ɗabi'arta. Ba ma dabba ba, ko mashin ɗinka, wani yanzu aka bashi ya tada mashin ɗin wani zai masa wahala, zai ta tayarwa ya ta tayarwa ya gagara. Amma da mai shi ya zo yana bugawa domin ya san jone-jonen da yake yi ko. Walakin habasa habisul fili thumma qala wallazi nafsi biyadihi la yas'aluni khuttatan yu'azzimuna fiha hurumatillahi illa a'taytuhum iyyaha. Abun nan abin da manzon Allah ke nufi shine cewa to nan zai dakata, saboda haka kowa ya sani cewa duk abin da suka nema a gurinsu, duk abin da suka nema, yana maganan cewa in suka zo suka nemi wani abu na girmama wani abu daga cikin abunan ɗakin Allah ko ta sha'ira min sha'airillahi a garin Makka, manzon Allah zai ba su wannan damar. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada a nan gurin shirye yake ayi me ayi sulhu, shirye yake ya shiga cikin garin Makka salim alim ba tare da rigima ba. Bai'atur Ridwan, bai'atur Ridwan. Yanzu masu ganinmu da sauraronmu da masu sauraron karatu, mun ji dai manzon Allah ya fito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yada zango. Bayan ya yi sallar tsoro, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho ya sake yada zango a gurin da ake kiransa Hudaybiya. Kowa ya san kowa ina yake. Qurayshawa sun san ina manzon Allah yake, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san ina suke. Sun san niyyar manzon Allah shine ya zo ya yi umrarsa. Manzon Allah ma ya fahimce su cewa ba sa so su ba shi dama a wannan kara. To dole ka san idan guri yayi guri, dole kuma ƙarshe a samu wato matsaya da za a samu ta tsakiya tsakanin mutane guda biyu. Wannan ‘yan uwana, Ƙur'ani ya yi kira da a yi sulhu. Sulhu ba gajiyawa ba ne ba. Allah ya ce wa sulhu khair. Kullum sulhu ba gajiyawa ba ne ba, ba ɗaukan ƙasƙanci ba ne ba, kullum faɗa shine mafi alheri ba. Wani lokaci sulhu shine mafi alheri, wani lokaci sulhu shi zai baka cin nasara ma ba yaƙin ba.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu ya dakata a wannan gurin, sai mu ji me ya faru. Yanzu Qurayshawa sun aiko ɗan saƙonsu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai aika ɗan saƙonsa. Tawalat rusulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila Quraish liyu'allimahum annahu innama ja'a mu'tamiran la muhariba. Sai manzon Allah ya aika wato 'yan saƙonni, manzanni, 'yan aika cewa su je su faɗa ma Qurayshawa cewa fa shi ba ya zo yaƙi ba ne ba, wannan karan abin da ya kawo shi yin umra ne, kawai su ba shi dama ya umra ya komawarsa. Fa arsala Khirasha ibn Umayya al-Khuzai, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya aika wani mutumi da farko mai suna Khirasha ibn Umayya al-Khuzai. Fa aradat Quraish an taqtulahu, sai Qurayshawa saura kaɗan su kashe shi. Suna ganin cewa wani rashin kunya za a musu, ba wani sauraron su da za su yi, kawai ga koma. Laula an mana'uhumul ahabishu wa hum jama'atun min iddati qaba'il, ba dan wasu fitattu cikin kabilu daban-daban sun hana su ba, ba dan haka ba da sun gama da shi. ثم أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرسل عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فقال، sai manzon Allah ce to Umar kai zan aika yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yunkurin yin aika Umar, sai Umar ya ba da uzuri. A nan gurin ba wai uzurin da ya bayar na ƙin amsa zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne ba. Faqala, sai ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, laysa li bi makkata ahadun min bani Adi yaghdibu li in udhitu. Yanzu a cikin garin Makka ba wanda ya rage cikin kabilan Banu Adi, kabilar Sayyidina Umar kenan, wanda zai yi fushi da fushina ko zai bani kariya in an cutar da ni. Ya kamata a zaɓi ɗan dangi ne wanda mun san in dai yana ciki ba wanda ya sai kashe shi, domin ka san mahimmancin ƙabilanci a gurin mai Larabawa. Addinin bai kai musu mai ba ƙabilancin ba. Wannan ana maganan waɗanda ba su musulunta ba. Wanda ya musulunta cikinsu sai addinin musulunci ya gyara shi, ya zamto cewa addini ya hau masa ƙabilanci. Kamar da za ku gani cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai gana da mutanen garin Madina a lokacin aikin haji don ya kulla yarjejeniya wacce daga baya za ta ba da dama manzon Allah ya ƙaurato zuwa gare su, da manzon Allah ya tashi zuwa har akwai baffansa Hamza ibn Abdul Muttalib. A lokacin bai musulunta ba, amma yana ganin cewa shi ba zai iya ba da dama ma wasu su zalunci ko su ci zarafin ɗan uwansa ba. Saboda haka manzon Allah ya san yadda suke muhimmantar da ƙabilanci. Saboda haka shi ya sa manzon Allah bai soki Sayyidina Umar ba, saboda ya san wato lamarin mutanen nasa. Fa arsil Uthman ibn Affan, ina ganin ka aika Usman dan Affan. Fa arsalahu ila Quraishun, sai ila Quraishin, sai ya aika su zuwa gurin a fa inna ashiratahu biha, domin ka san Usman yana da ‘yan uwa da yawa a garin Makka. Wa innahu muballighun ma aratta, kuma na san Usman zai isar da abin da kake neman a isar. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Uthman ibn Affan fa arsalahu ila Quraish. Shawara ya bayar, ba wai nokewa yayi ba. Saboda haka manzon Allah kuma ya nemi ya karɓi shawararsa. Kamar yadda dama muka faɗa cewa shi manzon Allah ba wai shugaba ne wanda kawai kawai takaha yake wa mutane ba. Sallallahu alaihi wasallama yana ba kowa dama ya ringa mai numfasawa, sallallahu alaihi wasallama. Wa qala, ya ce akhbirhum anna lam na'ti liqitalin, ka faɗa musu cewa su sani cewa mu ba mun zo yau don ayyaki ba ne ba. Wa inna ma ji'ina ummaran, mun zo ne kawai don mai umra. Wadu'uhum ila al-islami, kuma ka yi amfani da wannan damar ka kiraye su zuwa musulunci. Allahu akbar. Duk inda ka samu kanka, duk yadda ka samu kanka, yi amfani da wannan damar ka yi tallan addininka, ka yi tallan musulunci. Na san wasu sun ɗauka cewa kira zuwa ga musulunci, kira zuwa ga shiga musulunci aikin malamai ne, sai Ustaz ko sheik ko Imam Ko gafarta malam ko saidi ko alfa ko anakallahu. Musulunci da yaɗa shi aikin kowa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yi kowa ya isar abin da ya sani, ko da kuwa aya guda ne. Ballighu anni walau aya. Ku isar abin da kuka sani ko da aya guda ne. Wa haddithu an bani isra'ila wala haraja, faman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kai dai in ka je isar da saƙon musulunci, ka isar iya abin da ka sani, banda ƙarin gishiri, banda sumbace-sumbace. Dan wani zaka ji kawai ta magana ce, ai sunna ne, ai haka yake a musulunci, haka kawai ba aya ba mai ba hadisi. Ko da ce a wannan zamani ba abin da ake masa ganin araha kamar lamarin musulunci, tunda kowa na gadaran cewa shi musulmi ne, ba a jin cewa akwai waɗanda ya dace su yi magana da sunan musulunci. Kowa kawai so yake yi, ya yi amfani da damar sa ya tallame, ya yi magana da sunan musulunci, ko da ko bai cancanci ya yi wannan maganar ba. Wa amarahu an ya'tiya rijalan bi Makka mu'minina wa nisa'in mu'minatin fayadkhula alaihim wa yubashshiruhum bil fath. Kuma bayan ka gama tattaunawa da su, kaɗan suɗaɗe ka gana da muminai maza da muminai mata waɗanda suka saura a garin Maka, waɗanda rauni ko takunkumin da aka saka musu ko dai wani yanayi wanda yake amintacce a gurin Allah, amintacce a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana su yin hijira. Ka saɗaɗa, wato ka isar musu cewa lalle ana musu albishir cewa za a buɗe garin Maka, su zaman su insha Allah kwana kaɗan garin Maka ma zai zamto musulmin gari a wancan lokaci. Wa yukhbiruhum anna Allah azza wa jalla mudhhirun dinahu bi Makka, ya ba su labarin cewa lalle Allah zai bayyana addininsa a garin Makka, hatta la yastakhfiya fiha bil imani, hatta la yustakhfa fiha bil imani, yanda yanayin zai dawo in mutum na da imani ko ya musulunta ya zamto mumini, ba maganar ya ringa ɓoye kansa. Fantalaka Usmanu famarra ala Quraishin bi Baldah, sai Usman ya tafi ala barakatillah, ya amsa umarnin manzon Allah ya tafi, saboda shi ya san ba shi da uzurin da Sayyidina Umar ya bayar. Gabanin ya je garin Maka sai ko ya ci karo da Qurayshawa a yanda ake ke masa Balda, yanda suka fito suka yada sansani. Faqalu lahu, sai suka ce masa, aina turidu, ina za ka je? Faqala, sai ce, ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ad'ukum ila Allah wa ila al-islam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ya turo ni in kiraye ku zuwa ga Allah, in kiraye ku zuwa musulunci. Wa ukhbirukum anna lam na'ti lil qitalin, in kuma faɗa muku cewa ba mun zo ne dan yaƙi ba, wa inna ma ji'na ummaran, mun zo ne dan yin umra. Faƙalu, sai suka ce, qad sami'na ma taqulu, e fatar kunnen mu dai ta ji abin da ka faɗa. Fanfudh li hajatika, sai ka ci gaba da faɗin bukatunka. Wa qama ilaihi Abanu ibn Sa'id ibn al-As farahaba bihi. Dama kun ga hikimar da yasa Sayyidina Umar ya turo shi kenan, dan dangi ne, saboda haka wani dan uwansa ya gan shi, Aban ibn Sa'id ibn As ya tashi, farahaba bihi, sai maraba da zuwansa. Wa asraja farasahu fahamala Uthman ala al-farasi wa ajarahu, sai kawai ya zuba wa dokinsa sirdi, ya zuba masa sirdi, ya ce, kai Usman, sauka daga naka, zo ka hau na kan nawa dokin in raka ka zuwa cikin garin Maka, mu ga mai taɓa ka. Kaga akwai hikima ko? Wa ajarahu wa ardafa Abana hatta ja'a bi Makka, har suka shigo garin Makka. Wa qalat Quraish li Usman, in shi'ita tatufa bil baiti fatub. A dan uwan mu, barkanka da zuwa, a dan dangi, barkanka da zuwa, wai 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 wai, maraba da zuwa. Kun ga dangantaka da san juna irin na kabilanci har sun sa su sun manta cewa shi mumini ne, maraba da shi suke yi, har sun ce, a to wannan shirin da kai na umra, je ka kai umrarka, Ai daga ganin zubin kamar san umra ka zo yi. Faƙala, sai ce, ma kuntu li af'ala hatta ya tufa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sun ɗauka cewa shi ma har yanzu yana kan jahiliyar ko kan wato abinan ƙabilancin, balle ma tun da ya ga 'yan uwansa gaba ɗaya sai ya manta komai. Sai ce, a ni ai na canja harkar musulunci ta mun harkar ƙabilanci, ba zan yi ɗawafi ba sai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, dan ma ban san ya zai yi ba, ko ba haka ba? Don ba ga manzon Allah ya yi ba, ya za ka yi? A lokacin manzon Allah bai yi umra ba, kuma ya dai san yadda ake yin umra a zamanin jahiliya, to amma ya san musulunci da jahiliya daban. Saboda haka dole sai manzon Allah ya karantar da su. Shi yasa manzon Allah ya ce musu bayan ya yi aikin hajjinsa na bankwana, ya ce, na yi aikin hajji ne don ku san me, don ku kuzo anni manasikakum, ku koyi, don ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Wahtabasahu quraishun indaha. Sai qurayshawa suka ce, to ba za mu taba ka ba dai, ba za mu cutar da kai ba, tunda dai mun ce kai kaki, to ba za ka je ko ina ba, ka dawo gida, ba inda za ka koma. Fa balagha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wal muslimina anna Uthmana qad qutila. Kun san jita jita, labari ya fita nan ya fita can, har dai ya ji wa musulmi cewa a Usmanu fa ami an kashe shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ce, la nabrahu hatta nunajizal qauma. Ba wani wato sakaci, ba za mu yi wani wata wata ba sai mun farma waɗannan mutanen, mun gama da su, mun yi ƙwato shi. Kai ba tunda an kashe shi ba maganar ƙwatowa ko ba za mu yi wata wata ba sai mun afka musu. Kaga wannan ma cewa dalili ne cewa manzon Allah bai san gaibu ba sallallahu alaihi wa sallama. Wada'a ila al-bai'ati tahta shajara. Manzon Allah ce, to kun ga wannan shiri ne na musamman, kuma gumurzu ne na musamman. Na san kun yi imani da ni, to amma akwai bukatan ku ƙara me jaddada me jaddada imaninku, ku jaddada bai'arku. Wada ila al-bai'ati tahta shajara, ƙarƙashin wata bishiya. Wa hiya bai'atur Ridwan, ita ce wannan bai'an da ake mata take bai'ar da Allah ya amince da mutanenta. Faqala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya saukar kan wannan wato bai'a, mubaya'a da suka yi wa manzon Allah. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha wa kana Allahu 'azizan hakima. Allah a wannan aya sai da yi amfani da duk wasu karikitayyar kayan zance da ake yin amfani da su don ƙarfafar maganarsa. Ya ce la, wannan lamu ce ta rantsuwa, ƙad don ƙarfafar zance, radiya an yi amfani da wato aikin da ya riga ya gabata don a gwada cewa wannan abin tabbas kawai mai ya riga ya yiwu. Sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kansa, ya kuma ambaci muminan, ba faɗa abun a dunkule ba. Sai Allah ce laqad radiyallahu, wa yadda? Allah ne. Wa aka yi da su? Mumine. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, waɗanda lokacin da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu, fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da nutsuwa a kansu, wa asabahum fatahan qariba, Allah ya ba su wani buɗe, wani cin nasara wanda yake kusa-kusa. ‘Yan uwana, a nan gurin yanzu wanda ya zo daga baya yana cewa sahabban manzon Allah, imanin da suka yi da manzon Allah ba imani ne har can cikin zuci ba, ko ya ce sahabban manzon Allah zaman da suka yi da manzon Allah ba zama ne na amincewa da juna ba, dama can shi bai amince da su ba, bayan da ya iya ne da su, a haka dai kawai lallaba su, su ma ba su amince da shi ba, ha'intarsa da cin amana su suke. Saboda haka zama ne aka yi irin na doya da manja. Don Allah ya gaskata wannan aya ko ya karyata ta? Allah ya ce ya yarda da su. Ka'ida wani zai ce to a zai iya yadda, ya iya yiwa da ne ya yarda da su, daga baya kuma ya fasa. A'a, ‘yan uwana, ai duk abin da aka ba da labari ba a canja hukunci a kansa. Annasikh wal mansukh, Shafewa da wani abin da ake shafewa baya shiga cikin me? Cikin labari. A ce da misali kamar in ce jiya na je kasuwar Wunti na sayo littafi, tunda ni almajiri ne ko? Sai kuma daga bayan zan ce ban je kasuwar Wunti ba jiya, ban kuma sayi littafi ba. Wannan, yan uwana, ko dai ya zamto cewa abin da na faɗa na farko shine ƙarya ne da macen, na biyu ne gaskiya, ko na farkon ne gaskiya, na biyun ne me? Shi labari idan ka canja shi, to ɗaya kan zamto gaskiya, ɗayan kuma ya zamto me? Ƙarya. Duk amma da ka ji Allah na canja hukunci, canja hukunci na shiga ne cikin umarni da hani. Misali, shi kuma umarni da hani dan an canja hukunci ba wani abu ba ne ba. Yanzu misali, sai aka ce, sai Allah ce maka ka ta'aba, sai aka ce kai sallah raka'a 10, sai daga baya ka ce an rage maka ya koma raka'a 5. Amsa a nan gurin, nan gurin akwai abin da zai zubar da mutuncin mai maganar? Kawai sai a ce da ya yi me, ya yi hukunci ne, yanzu ya yi me, ya yi rangwame. Duk abin da za a ga na canja labarai, na canja hukunce hukunce kai da yake cikin musulunci irin wannan ne. Kuntum nahaytukum an ziyaratul qubur al'ana zuruha. Da na hana ku ziyartar kabari, amma yanzu ku ziyarce shi. Kaga an mana rangwame ne. Da an ce mutum 20 za su iya yaƙar mutum nawa? 200. Mutum 10 za su iya yaƙar mutum 100. Mutum 100 za su iya yaƙar mutum 1000. Daga baya sai aka ce an mana rangwame, 10 su yaƙi 20, 20 su yaƙi 40. Haka nan duk inda aka ce an canja hukunci, irin waɗannan ne. Canja hukunci yana shiga ne cikin hukunci hukunci, baya shiga cikin labarai. Akhraj al-Bukhari fi sahihi, Imam al-Bukhari ya cire cikin littafinsa al-Jami'u Sahih al-Musnad daga sahabin manzon Allah al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce: ta'udduna antum al-fatha fatha Makkata, wa laqad kana fathu Makkata fathan, wa nahnu na'uddu al-fatha bai'at ar-ridwan yawm al-Hudaybiyah. Yace ta'udduna antum al-fatha fatha Makka, kuna san idan kuna labarin buɗi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuna tuna Fathu Makka ne ko? Amma walaqad kana fathu Makka ta fathan, haƙiƙa buɗe garin Makka da aka yi shi ma buɗewa ne. Wa nahnu, amma mu sahabban manzon Allah, na'uddu al-fatha bai'atar ridwani yawm al-Hudaybiyah, muna ƙirga ranar da aka yi mubaya'a dan za a farma wa Qurayshawa da mutanen garin Makka saboda kashe Sayyidina Usman da aka ce sun yi, alhali ma labarin ba haka yake ba ko? Mu a gurin muna ƙirga wannan shine farkon buɗin da Allah subhanahu wata'ala ya mana, shine Fathu Makka. Dan malamai suna saɓani akan faɗin Allah subhanahu wata'ala, inna fatahna laka fathan mubina, lalle mun maka buɗi, buɗe wanda yake mabayyani. To wanne ne buɗin? Wasu suka ce Fathu Makka ne, wasu suka ce bai'atul Ridwan ne. Na'am, ko ma dai yaya lamarin yake, bai'atul Ridwan shine abin da ya buɗe ƙofa har daga baya Fathu Makka ya yiwu. Bai'atul Ridwan shi ya buɗe ƙofa har daga baya Fathu Makka ya yiwu. Domin kamar da za mu ji nan gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da cewa sun hana shi yin umra a wannan shekarar, amma sun ba shi dama shekara mai zuwa in ya so zai iya zuwa yi. Da shekarar ta zagaye ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan shine dalilin farkon abin da ya sanadin shigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama garin Makka ma gaba ɗaya, wanda kuma daga baya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi Fathu Makka. Wa fi sahihaini, a cikin Bukhari da Muslim, an Jabir ibn Abdullahi, daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara masa yadda, qala, ya ce qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawm al-Khaybar, yawm al-Hudaybiyah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana a ranar sulhun Hudaybiya, wannan rana kenan, antum khairu ahli al-ardi. Manzon Allah ce musu, ku ɗin nan da kuke ganin ku yau, ku ne mafifitan mutane, mafi daraja da matsayin mutane baki ɗaya a duniya baki ɗaya. Ma'ana wasu tawaga ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi Musu daraja da matsayi, kamar da kun sani cewa idan ana ƙirga suwaye suka fi daraja cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ake kirgawa? Farko dai, bayan manzon Allah babu kamar Sayyidina Abubakar, bayan sa babu kamar Sayyidina Umar, bayan sa babu kamar Sayyidina Usman, bayan sa babu kamar Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Haka daraja take a jere. Daga nan kuma sai sauran al'asharatul mubashsharuna bil janna, waɗanda aka goma da aka musu albishir da aljanna tun suna nan duniya. Su waɗanda suka rage basa cikin waɗannan su ne Sa'ad ibn Abi Waqqas da Sa'id ibn Zaid da Talha da kuma Zubair da Abdurrahman ibn Auf, su shida kenan. Waɗannan su ne ake kiransu al'asharatul mubashshiruna bil janna. Bayan su kuma a matsayi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu kamar waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Bayan su kuma sai waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan, su ma wasu matsayi, wasu sahabbai ne masu matsayi na musamman, domin ana ƙirga duk mutumin da ya zo bai'atul Ridwan ɗan aljanna ne babu ja, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za mu ji nan gaba kaɗan. Wa kunna 1400, mun kasance mu 1400, kamar yadda Jabir ɗan Abdullahi ya faɗa. Walau kuntu absurul yawma la ataitukum makana shajara, ya ce da yanzu ina gani da na kamo hannunku na gwada muku gurbin wannan bishiya. Domin Jabir ɗan Abdullahi a ƙarshen rayuwarsa ya makance. Da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarshen rayuwarsu wasu sun makance, musamman ma malamai daga cikinsu waɗanda suka shigaltu da karatu da neman ilimi. Za ga sun me wasu da yawa daga cikinsu sun makance, irin su Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas a wani lokacin ba a cire yan idanu, balle ba a kuma a amfani da me da gilashi wanda ke ƙara mai da maka abu ɓaro-ɓaro, ba a masa, babu haka. Wa fihi ma aidan, a cikin Bukhari da Muslim dai, an Yazid ibn Abi Ubaid qala: qultu li Salamata bin al-Akwa radiyallahu anhu: ala ayi shay'in bay'atum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawm al-Hudaybiyah? Qala: ala al-maut. Yazid ibn Abi Ubaid wani tabi'i ne, ya ce na tambayi Salama ibn al-Akwa cewa wai mubaya'ar da kuka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar Hudaybiya kan wai kan menene kuka masa mubaya'a, menene alkawarin da kuka ɗauka tsakaninku da shi? Sai Salma ya ce masa, ai mun ce masa babu abin da zai raba mu da shi, duk abin da ya samu za mu yi, in ma mutuwa ne shirye muke mutu dan bin umarninsa. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma annahu sami'a umma Mubashirin radiyallahu ta'ala anha annaha sami'at an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yaqulu inda Hafsa. Wannan ma daga Jabir dan Abdullahi ya ce ya ji Ummu Mubashir, ita kuma ta ce ta ji Abuna Hafsa ba ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah na cewa: la yadkhulu an-nara insha Allah min ashabi shajarati ahadun alladhina bay'u tahtaha. Manzon Allah ya ce babu ɗaya cikin waɗanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya wanda zai shiga wuta in Allah ya so, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sahih al-Imam al-Bukhari, a cikin littafin da Imam al-Bukhari al-Jami' as-Sahih rahimahullahu ta'ala, min hadith Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, wa fihi: wa kanat bay'atu ar-ridwan ba'da ma dhahaba Uthman ila Makkah. A cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya faru da shi shine an yi bai'atul Ridwan ne, an masa bai'atul Ridwan ne lokacin da Usman ya tafi Makka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi yadihi al-yumna, da labari ya zo cewa an kashe Usmanu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sa sahabbai suka shiga layi, sai ana ta mubaya'a, wannan ya zo, wannan ya zo. Mughira ibn Shu'ba shi kam an ce sau biyu ma yau manzon Allah mubaya'a. Akwai wasu daga cikin sahabbai waɗanda suna sahun farko aka yi mubaya'a, ana cikin tsakiya ma suka kultsa suka sake mubaya'a, suka zo ta ƙarshe ma suka sake mai mubaya'a, dan da cewa suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matuƙar suna da rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kowa ya ga mubaya'a, Sai manzon Allah ya miƙa hannunsa na dama ya ce, hadhihi yadu Usman, wannan shine hannun Usman Ibn Affan. Fadaraba biha ala yadihi, sai ya buga ta akan ɗaya hannunsa. Wa qala, ce hadhihi li Usman, wannan ta Usman ne. Fa'udda min al-mubayi'ina tahta shajara. Saboda haka malamai idan suna lissafin waɗanda suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ƙarƙashin wannan bishiya, suna ƙirga Usman Ibn Affan, saboda ko da bai yi ba, manzon Allah ya yi masa. Ai gaba ɗayan wannan mubaya'a ma ba an yi dan shi ba ne ba. Saboda haka ko da bai shiga ba, wanda aka yi abin dan shi ai yafi waɗanda suka yi matsayi ma ko? Tun da dama abin da yasa za a shiga yaƙi, in ma yaƙi ya kama, saboda tsammanin da ake yi an kashe shi. Anan za ku ga malam a cikin wannan littafi sai bai jero mana labarin yadda aka saba ba, sai dai ba mu labarin haka kawai, sai ce a cikin Bukhari, a cikin Bukhari, a cikin Bukhari da Muslim, saboda malam ya kakkauce ma wasu ruwayoyi da wasu labarurrukan da ake faɗa a waɗannan gurare waɗanda ba su inganta ba. Na faɗa muku tsarin da malam ya ɗauka a cikin wannan littafi tsari ne na wato taƙaitawa da kuma tsari na tsayawa akan abin da yake ingantacce. Wasu sauran abubuwan waɗanda ake cusawa a wannan gaba ko a wannan guri, musamman a irin littafan tarihin da ba sa tantancewa, komai suka samu faɗa suke yi, sai mu bari zuwa sati na gaba insha Allah sai mu fara da su, sai ko mu ji yaya aka kare tsakanin 'yan aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da 'yan aikan Qurayshawa. Har zuwa wannan lokaci ina mai cewa Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنوره هادي. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد